Africa TV 3 ko yana faɗin duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. Yawa masu kallo, muna cikin shiri na musamman wanda a duk lokacin da aka ga shiri na musamman to akwai wani babban abu na musamman. Yau muna tare da babban bako na musamman, amma kuma ɗan gida, dan ba bako bane, ma'aikaci ne a wannan tasha ta Africa TV 3 tun daga kafa ta har zuwa yanzu, wanda za mu tattauna abubuwa da dama da shi. Amma kan cika ko da surutu, bari in faɗa muku wane ne bakon. Shi ne Dr. Habib Tijani Tahir, shugaban ofishin Africa TV 3 na Najeriya, wanda idan mai kallo bai manta ba, kusan tun Africa TV tana jaririyarta da za a kafa su dakta suke ba da gudunmawa har ta zo ta kafu, suka kuma riƙe a matsayuka da dama har aka zo inda ake. Da haka yau la'alla zai zama ga wani mai kallo abun mamaki, ya san Africa TV 3 tana Sudan, ya taɓa jin shirye-shiryenta na kai tsaye daga Saudiya, yau kwatsam sai ya ji an ci ofis ɗin Najeriya. Lalle akwai aiki da aka yi tukuru. Wa'annan abubuwan da za ku ji da ma sauran yanda ku masu kallo, tun da an kai muku ofis Najeriya, ya za ku samu kusanci da tashar. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Barka da malam.
To dakta, kai tsaye, wai Hausawa suna cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ka san ni ma Bahaushe ne cikakke, na iya Hausa sosai.
Gaskiya ne.
To dakta, kasantuwanku ku ne jagororin ita wannan tasha, a inda aka yi tashan danshi, an yi tashar dan ƙasar Hausa, kuma alhamdulillahi, so da yawa mai kallo zai ji in muna shiri sai mu ce musamman shirye-shiryen su musabaka da aka riƙa yi a dacen baya ta azumi daga ofishinmu na Riyadh, shirye-shiryenmu na kai tsaye kamar wanda muke yanzu daga ofishinmu na Khartoum. Yau mai kallo ya fara jin cewa akwai ofis ɗin Najeriya. To mai kallo a yammacin Afirka zai ce an yi kusa da shi sosai. Me za a iya ce mana game da ofis ɗin Najeriya? Wani tunani ne aka fara, ko kuma tunanin har ya fara zama aiki? To in ya fara zama aiki, ina ya kai mai kallo, kuma me zai amfana da shi a ciki?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Bayan haka masu kallon mu, ana muku maraba, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, hakika abin da ya shafi ofishin Africa TV 3 a Najeriya, idan mai kallo yana bibiyan yadda Africa TV ke tafiyar da al'amuranta, zai gane cewa al'amarin da ake bin shi a hankali kuma cikin tsari. Saboda an fara ne da tasha guda ɗaya, yanzu cikin ikon Allah ga sun zama tashoshi guda uku. Shi yasa aka ce Africa TV 1, akwai 2, sannan kuma akwai 3, wanda masu kallo a yanzu suke kallon mu a ciki, wato Africa TV 3. So kowanne an fara ta ne a hankali, da aka gama wannan aka dan samu wani lokaci aka cewa ta kafu, sai aka tafi na gaba. Bayan ta kafu aka je ainihin na gaba. So haka ake tafiya komai a cikin tsari, wanda an riga an yi tsari dama cewa bayan shekara kaza ga inda ake so wannan tashan ya kai, bayan shekara kaza ga inda ake so a waɗannan tashoshin su kai. Daga cikin tsarin da aka yi, idan baka manta ba, masu kallo suna yawan kira lokaci bayan lokaci cewa ai suna so, ya ba a zuwa an ɗaukan shirye-shirye a gida misali, ba sa ganin Africa TV a gida, suna so su yi tallace-tallace, ina wakilan Africa TV? Irin wannan tambayoyi ana yawan yi. An san nake yawan ba mutane cewa su yi haƙuri, lokaci zai yi, su yi haƙuri da lokaci ya yi, hakan zai faru. To alhamdulillah, masu kallo sun ci gaba da bibiyan mu da haƙuri, kuma gashi lokacin yayi. So ina masu kallo albishir cewa hakika Africa TV 3 ko kuma Africa TV gaba ɗayanta, ga manyan waɗannan tashoshi na Africa TV suna nan suna tafiya a cikin yadda Allah da tako mai ƙarfi bi idnillahi ta'ala, akan tsarin da aka tsara. Saboda haka yanzu ma da cikin ofisoshi da aka yi sababbi, akwai ofis da aka yi a Addis Ababa a Ethiopia kenan, sannan ofis ɗin Kano da aka yi sabo na Najeriya kenan, wanda wannan ofis ɗin ya fara, an fara shirye-shirye ne, Malam Umar, ina ga tun watan 7 ake ɗan shirye-shirye, ake ɗan shirye-shirye, wanda ni na je na kama aiki ina ga watan 8 ne, bayan babban sallah kenan aka fara aiki tukuru, aka samu waje aka fara gyare-gyare domin a tabbatar da wannan ofishi.
Yanzu haka ina fahimci kenan an tona ƙasa har an fara gini, ko kuma in ce ana da ginannen waje da za a
Yawwa, to kaga yadda kamar na gaya maka abubuwan suna tafiya ne a mataki-mataki. Yanzu mataki na farko da muka yanzu misali, Malam Umar, a Kano shine mun samu waje wanda Malam Bature ke cewa misali temporary site misali.
Na wucin gadi.
Na wucin gadi. An samu waje an gyara shi, an tsara shi wanda za a fara gudanar da aiki.
To ina ganin za mu so da mu da masu kallo a ce yan uwa na control sun sako mana wasu daga cikin irin waɗannan wajaje domin mutane su ɗan ji a ransu cewa, ko in ce su fahimci yanda kake faɗan abubuwan suna tafiya ne da tsari. Lalle an yi tsari a kusan kowane mataki. Kana sai mu zo mu ji Yaya fahimtan su waɗanda ofis ɗin yake kusa da su, har mu zo mu ji cewa shin an fara samun wasu kai ziyarar gani da ido domin jin labarinsa da dai sauran abubuwa da za mu tattauna.
Na'am.
Ka fara bayanin cewa kusan daga watan 7 zuwa 'yan waɗannan watanni har an kai ga an ɗan samu waje na wucin gadi da za a iya cewa yanzu an gyara shi ya kai amfani da shi.
Na'am. A ƙwarai, ai ya wuce ma ya kai amfani da shi. Ba ya kai ba ne, ana kan amfani da shi ne.
Ana kan ma.
Cikin yadda Allah, alhamdulillah, komai ya zama ready, Malam Umar.
Gaskiya ne. Mm.
Kayan aiki sun zama ready, alhamdulillah. Wanda wannan zuwan da na yi ma na wannan ziyara ne na aiki, wanda waɗansu kayan aikin kuma bi idnillahi ta'ala za a sake tafiya da su domin ganin cewa dai wannan saƙo da ake so a isar ma mai kallo, saƙon ya isa cikin inganci, cikin aminci, ta kyakkyawan ainihin sura bi idnillahi ta'ala.
Na aiki ƙwarai da gaske. Tafiya da su.
So waje ya kan kama, Malam Umar, an fara aiki.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar da ce maka, wannan waje ne na wucin gadi.
Wucin gadi.
Na'am.
Ta yi la'alla watakila akwai benaye masu hawanni da dama da za su zo, wanda in ka hango iya ganin ka sai a ce maka wannan gamayya tashoshin, ko kuma a ce ma tasha Afirka TV ta uku ce a nan wajen.
Eh. Eh, gaskiya ne. Ina masu kallo bishara cikin yadda Allah, bayan mun je an fara aiki a Najeriya, cikin waɗansu bayan Allah wanda suke bibiyan wannan tasha, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata musu, ya ƙara albarka a cikin dukiyoyinsu.
Mm. Mm.
Akwai wani bawan Allah da ya ba mu fili a kusa wuce plot guda biyu, Malam Umar, a waje mai kyau a cikin garin Kano.
Alhamdulillah. Eh, lalle. Mm.
Ya ce to ya ba da, ya sadaukar da wannan fili ga Africa TV 3 domin ta zo ta gina ainihin permanent site ɗinta da abubuwan da ake buƙata.
Permanent. Mm.
So zuwa yanzu cikin ikon Allah har mun yi plan ma, mun za mu yi masallaci a wajen, za mu yi office wanda hawan shi kusan hawa uku kenan, da kuma wajen saukan baƙi wanda shi hawa ɗaya ne.
Gaskiya. Mm. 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 Na'am.
So an gama plan, insha Allahu ta'ala muna koma da lokaci ƙanƙani za mu fara aiki bi idhnillah ta'ala.
Mm. Za a ci gaba da wannan aiki. To, Dakta, kaga kenan kusancin yayi amfani, su da masu kallo suna cewa yaushe za a kusance su, yaushe za a kusance su.
Na'am.
Yanzu daga fara kusantan kusan ga alherin kusantan, kamar a wannan hoɓɓasa da wani daga cikin masu bibiyan wannan tasha ko masu wanda su ne yi, wannan cewa tashan nan kamar tasha ce ta kowa wadda ake son ni in kawo ƙarfi na, kai ka kawo ƙarfinka, sai mu haɗu mu tada ta. To ko da tana gidan ma dai tana ƙasar Hausa, kusan akwai wannan tsarin kenan da za a iya buɗe ma mutum ƙofa na ya zo ya ba da tashi gudunmawa, saboda mai kallo ya san me tashar take yi, wayar da kan al'umma musamman a ɓangaren addinin su, rayuwarsu, zamantakewa, samari kuma akwai da su sana'a da sauransu.
Gaskiya ne. Eh.
Kenan har yanzu dai akwai ƙofofi na haɗin gwiwa da ɓangarori da dama da
Na'am, ka yi ka abinci abubuwa kusan guda biyu ne misali a haɗe, wanda wannan tambayar shi ake ce mishi tambaya mai goyo ke.
ƙwarai da gaske a dunƙule sosai. Sosai, tabbas.
So abu na farko, Malam Umar, shine abin da ya shafi aikin jarida.
Mm. Mm.
Kullum ina kamanta aikin jarida kamar rijiya ne.
Na'am.
Musamman aikin jarida irin na wannan namu wanda yake ilmantar da mutane, yake faɗakar da su, yake isar musu saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Kamar rijiya ne wanda yanzu aka ce misali kana ɗauko ruwa kana zubawa a rijiya, kana ta zuba a rijiya.
Mm.
Shin kana tunanin akwai ranar da rijiyar misali zai cika misali ya zuba? A'a. Duk ruwan da ka zuba mishi zai ci gaba da haɗiyewa ne, zai ci gaba da haɗiyewa ne, Malam Umar.
Haɗi ƙwarai sosai, gaskiya ne.
So haka irin wannan aikin yake, duk kuɗin da ka samu, Malam Umar, kana zuba mishi tafiya yake kuma ainihin ƙara tafiya yake.
Mm.
Shi yasa kullum zai zamanto cewa aiki yana buƙatar a inganta shi, aiki yana buƙatar a kyautata shi.
Na'am.
To dole ba za ka iya ba, kana buƙatar waɗansu su zo su taimaka maka domin aikin ya ainihin tafi. Shi yasa daga cikin abubuwan da ofishin Najeriya zai yi shine ƙoƙarin samar da alaƙa da manya-manyan organizations da kuma manya-manyan kamfanoni da manya-manyan ma'aikatu misali, sawa'an na gwamnati ne ko kuma a'a masu zaman kansu ne, domin ganin cewa an samu misali alaƙa mai ƙarfi na taimakekeniya da gudanar da aiki misali tare, wanda shine Malam Bature ke cewa misali partnership.
Tafi gaskiya. Na'am. Mm. Mm. Mm.
So da cikin abubuwa manya-manyan abubuwan da muke yi ko kuma za mu yi misali wanda mun fara waɗannan shirye-shiryen shine mai partnership da waɗansu organizations da kuma waɗansu ma'aikatu kamar yadda na ainihin bayani.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda shine ƙofar mu kullum a buɗe take, Malam Umar.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk lokacin da mutum ya ga cewa yana da sha'awan cewa shigowa wannan harkan ko taimaka ma wannan aikin domin ganin cewa wannan tasha ta samu ɗaukaka da sauransu.
Mm. Mm. Na'am.
So kullum ƙofa a buɗe take, wanda mutane da yawa ma sofa misali za ga wasu suna kira, misali wani ya tambaye ka cewa shi wani irin gudunmawa misali zai iya bayarwa, wanda kaga akwai wanda zai iya baka gudunmawa da misali idea misali fikira yake da shi, shawara, tunani, wanda ƙila misali ya fi ka experience.
Ƙofa a buɗe take. Mm. Na'am. Eh, sosai, shawara, tunani, eh, sosai.
Akwai wani Dakta da na zauna da shi misali a Kano, sunan shi Dr.
Na'am.
Magaji, Fata Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
So hakika sa da cikin darussa na samu ƙwarai, Malam Umar, a rayuwa, wanda wannan bawan Allah ya ba mu shawarwari masu matukan amfani wanda sun taimaka mu sosai wajen gudanar da shirye tsare-tsare na wannan office, kuma da gudanar tsare-tsare ma misali na programs. Ya ban haske sosai ƙwarai da gaske saboda experience da wannan bawan Allah yake da shi.
Da yake da shi.
Na'am.
Gaskiya ne. To a nan, Dakta, sai mu ce idan muka ji mun ji amfani ita ga tashar na idan ta kusanci wanda take yin aiki da su.
Na'am.
To su kuma wanda ake yin aikin da su, wani amfani za su samu na kasancewa yanzu tashar ta dawo kusa da su a maimakon da tana nesa da su?
Na'am.
In ma za a yi wasu abubuwa, sai dai wata alaƙa ce ko ta waya ko ta saƙo kaɗai.
Na'am.
Babu alaƙar zuwa a ga mutum ido da ido har a karanta mai wasu abubuwa, la'alla babu alaƙa a kawo mutum rubutaccen abu.
Na'am.
Yana yin ƙaranci.
Na'am.
Akwai wani alfanu da za a ce al'umma za ta samu kasancewar tashar ta ƙara kusanta da ita?
La shakka, Malam Umar, akid akwai amfani da masu kallo za su samu. Daga ciki misali kaga akwai shirye da muke misali kamar na musabaka, fagen gasa ko kuma musabaka da ake a cikin watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Wanda daga cikin kalubalen da muka fuskanta, ina ga 2015 ne ko 16 ne, na manta, lokacin da aka yi musabaka aka ba da kyautuka irin na laptop da wayoyi da kujeran maka da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
So mun fuskanci matsaloli na isar da wannan saƙon zuwa ga ko kuma sakamakon abin nan a kyaututtuka na musabaka zuwa ga wanda suka ci wannan kyaututtuka.
2014. Sosai. Zuwa ga masu su, tabbas.
So sai dai in an samu matafiyi ya aika da shi, wani yana Ghana wanda ka daga so an samu wannan matsala.
Wata ta ci daga Ghana, wasu ƙwarai na wajaje daban-daban.
So wannan zai taimaka ƙwarai wajen kyautata alaƙa tsakanin masu kallo wanda saƙon zai isa zuwa gare su kai tsaye.
Gare su. Gaskiya ne.
Daga ciki kamar yadda ka faɗa, wani lokaci suna da ƙorafe-ƙorafe misali, sukan so su yi magana da wani jagora domin su tattauna, su ba da irin shawarar da suke gani, ba su samu dama. To wannan dama ce. Daga cikin alfanun da masu kallo su samu shine da kayi nisa da su, abubuwan da suke faruwa misali a kewaye da su ma kila ba su sani ba.
Gaskiya.
Kuma ba dole ka samu wanda zai dinga ɗauko wani abubuwan ba yana turo maka domin ka sa ma masu kallo.
Yana turo ma kana sawa.
To yanzu kana kusa da su, duk abin da yake faruwa kana tare da su. Yanzu kamar misali daga zuwan mu akwai musabaka da aka yi a Kaduna State misali.
Sosai.
Musabaka na Kaduna State kusan kwana 7 aka yi. Mun tafi da ma'aikata, an yi wannan tsawon kwana 7 din ana ɗaukan wannan karatuka ana yaɗa shi misali a duniya ta hanyar misali Facebook.
Ana ɗaukan.
Sannan kuma an naɗe shi wanda za a zo bayan ɗan kwanaki za a sama masu kallo su gani irin ƙoƙari da ɗalibai suka yi.
A riƙa sawa lokaci-lokaci a gidan TV. Gaskiya ne.
So irin waɗannan abubuwan da za a dinga yi, mai kallo wani lokaci bai ma san an yi ba, to sai ka ɗauko ka same shi domin ya zama current kamar yadda abin da ake cewa.
Bahaushe ke To a nan a so da yawa kafafen sadarwa, ka wani lokaci har da ƙananan kafafen sada zumunta na zamani sun zama wani waje na tallata haja wanda duniyar tana ƙara, ana ƙara adadin mutane, ana ƙara adadin gine-gine, ana ƙara adadin garuruwa, amma tana daɗa tsukewa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Abin da zai faru a minti 1 ko minti 2 sai ka ga ya karaɗe ma duniyar ta hanyar waɗannan kafafe na sadarwa.
Na'am.
So da yawa mutane sukan buƙaci misali tallata hajar su a irin waɗannan kafafe.
Na'am.
A lokacin da aka ji tasha kaza tana ƙasa kaza, abin da ake lissafawa shine wata tasha ce wadda la'alla in ana magana yin ciniki da ita don ta ɗauki nauyin shiri da za mu zo mu yi magana akan su ɗaya ɗaya, ko kuma don ta ba da talla, don ta yi talla, wani abu ne da sai an narka daloli na Amurka ko kuma euro irin na ƙasashen Turai ko kuma pound irin na Ingila da sauransu.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma a lokacin da ka je wa mutum kusa da inda yake, ko dai ya ce naira shi ta Najeriya ko sidin shi na Ghana ne ko sefa, kaga abun ya zo mai cikin sauƙi.
Na'am. Gaskiya ne.
Yaya kuka kula da ɓangaren tallatawa mutane hajojinsu kafin mu zo uwa uba ɗaukan nauyin karatu? Saboda mutanen mu a ƙasar Hausa, alhamdulillahi, kusan ko da gidan rediyon FM aka buɗe wanda zangon shi baya iya wuce mita 40, zaka tadda wasu sun ɗauki nauyin ko tafsiri ko wa'azi ko wani abu da zai ƙara al'umma ko ma shirye-shirye na koyawa mutane ga yanda za su kare lafiyarsu.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mu duba ɓangaren tallatawa mutane hajji su, ma'ana tallar kayan kasuwanci, makarantu da gina da sauransu.
Na'am. Aiwa. Eh, to Malam Umar, daga cikin abubuwan da masu kallo suke yawan tambaya sau da yawa shine cewa shin na'am.
Na'am. Ko kuma kafin ina ganin mu je nan, Dakta, bari mu ɗan dawo baya.
Okay.
Muna da wani hoto da yake nuna mana, Dakta, da ya kamata a ce ya bayani akan wannan hoto, kamar ofishin kanan ne ma aka ɗauko aka nuna mana a yanzu.
A'a, na reception ne, Malam Umar.
Ok, nan to lalle wajen tarban baki ne kafin a shiga.
Na reception ne. Eh, insha Allah.
Eh, masha Allah.
Eh, wannan kujeran da kake gani na receptionist ne.
Mm.
Can kuma wajen zaman baƙi in sun zo insha Allah ta'ala.
Na'am. Shi jami'in hulɗa da jama'a shine a nan da wannan teburin nashi.
Eh, na'am.
Wanda ya zo zai fara tarban shi ya ji wajen shugaba kwata-kwata ka zo ko wajen, na'am, lalle.
Me kawo shi gaskiya ne. Na'am.
A gaskiya wajen fa masha Allah, masha Allah.
So wannan shi ne. Eh, so in ka je a hannun dama akwai ƙofa, ina kan ƙofa shine wannan office ɗina kenan.
Na'am. Eh, na'am.
So Nan dai duk abun nan ne.
Har yanzu nan wajen tarban ko kuma dai falo ne za a ce na wani.
Eh, eh, shine nan wajen tarban baƙi kenan. Eh, insha Allah ta'ala.
Na'am, na'am, na'am. Yayi, yayi.
So daga can bayan wancan kujeran mai tarban baƙi, a ɗakin baƙi ne aka yi wasu maluma suka zo yin karatuka misali suna sauka, za su sauka a wajen insha Allah ta'ala.
Mm. Eh, za su iya sauka a wajen su huta. Na'am.
A nan ɓangare akwai ofis ɗina a wajen.
Mm.
In ka koma ta nan kuma akwai ofis ɗin, wani ofis ɗin production manager ne.
To ina jin. Ok, na'am. Mm.
Eh, in ka ga shi za ka ga akwai drawer da yawa saboda kayan aiki suna ciki, kyamarori da dai sauransu.
Eh, sosai. Kayan aiki suna ciki a aje. Mm.
Eh, insha Allah ta'ala.
Sosai. Na'am. A nan ai
In ka koma akwai ofis ɗin kuma editors misali wanda suke yin graphic kenan kuma suke editing.
ok. Eh, to ina jin nan ginin ne aka nuno mana ta waje kenan.
Nan ta waje kenan lokacin kusan ana kammala aikin kenan.
Eh. Na'am.
An sa fittings da sauransu.
Mm. A nan Dakta kana cewa an yi waje na wucin gadi, ni ai sai in ce ko haka ma alhamdulillah, duk da a wajen a bayanin da kake mana wannan somin taɓi ne kafin abin ya zo.
Eh, sha wannan ga ofis ɗin editors kenan.
Ina jin editors kenan.
Eh, su edit.
Da kowa nan zai ajiye na'urar shi ta aiki ya yayyanke abin da zai yanke ya saka abin da zai saka.
Eh, yauwa eh. Shi sa na gaya maka ai daga cikin abubuwan da ya kawo wannan ziyarar shine tafiya da kayan aiki.
Kayan aiki, na'am.
In ka lura za ka ga cewa kan tebur ɗin ba kwamfutoci da sauransu.
Eh, ƙwarai tabbas haka ne.
So duk insha Allah ta'ala yanzu za mu wuce su domin a kakkafa biiznillah a fara aiki insha Allah ta'ala.
Na'am. Gaskiya an yi namijin aiki so da yawa a ce watanni 'yan kaɗan da ba su fi, to ina jin nan ga ka a cikin ofis ko mai girma.
Ga ofis na malamai gaskiya ne.
Masha Allah yayi Allah subhanahu wa ta'ala ya taya riƙo kuma ya ba da ikon sauke wannan nauyi.
Amin ya Allah.
Dakta ko nan muka tsaya kaɗai wannan yana mai kallo cewa abin da Africa TV 3 take ta ɗauke shi da gaske abu ne mai muhimmanci a wajenta.
Na'am. Na'am.
Har ta samu matsugunin da in aka je aka dawo dai za a ce to a je waje kaza a faɗa musu da Allah su yi mana kaza.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
In koke ne kamar yadda ka faɗa abu zai iya faruwa a garinku anguwarku ba ka ma sani ba.
Na'am.
In ba a da wanda zai ɗauka ya kai asa.
Gaskiya ne.
Yanzu a nan idan mutane sun haɗu a unguwa sun fahimci cewa yaransu ne ake zuwa ana canza ma tunani ko ana koya musu matsala kaza, za su iya zuwa takanas ta Kano su faɗa ma Africa TV da Allah 'ya'yanmu suna kallon TV.
Eh. Eh.
Ku ja hankalinsu akan ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a nan Dakta ga ofishin an mai ɗaukar dare ko ɗaukar, to ba zan da iya gane ɗaukan wane lokaci aka yi ba amma ga ka da manyan baƙi.
Na'am. Eh, dare ka san tun da aka fara aiki muna samun manyan baƙi suna kawo ziyara domin sanya albarka da kuma ziyarar gani da ido.
Na'am. Mm.
Wannan Sheikh Abdulwahab kenan, Imam Ahlus Sunnah, wanda shi ɗaya daga cikin ya cikin kwamitin amintattu na wannan tasha na Africa TV, kuma shine shugaban majalisar kula da gidan TV misali a Najeriya.
Masha Allah. Kwamitin amintattu na gidan TV gaskiya ne. A Najeriya. Na'am.
So bayan an gama aiki ya zo ya sa albarka ya ga waje, ya ga aikace-aikace da aka yi.
Allahu akbar na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Masha Allah.
Eh.
Wannan ina cewa cikin muhimmancin shi samun irin wannan waje Dakta zai tabbatar wa mai kallo cewa idan duk lokacin da ya juya ya dawo dai ya san inda zai je samu Africa TV.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Idan ƙorafi ne, idan shawara ce, idan koke ne da dai sauran abubuwa da in ya zo aka tattauna zai iya jin ya gamsu da abin da yake so.
Na'am. Mm. Gaskiya ne ba shakka.
Sai har yanzu ga ina jin ɗan uwa Malam Kabir ƙwarai da gaske.
Na'am. Muhammad Kabir kenan shine production manager mai kula da tsare-tsaren shirye-shirye da sauransu.
Na'am. Shirye-shirye.
Na'am.
Masha Allah, masha Allah.
Eh.
Yayi kyau. To Dakta mu dawo kan wannan gaba da muke da mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Nan ina jin an yi wa'innan hotuna tun ba a gama ayyukan wasu wajaje ba kenan.
Eh, nan shine kamar studio kenan lokacin ma ba a gama aikace-aikacen ba.
Oh, eh masha Allah.
Eh.
Allah ya nuna mana ran da za a hasko shirin kai tsaye ga manyan maluma suna ta karantarwa a cikin insha Allah.
In Allah ya yarda insha Allah ta'ala, insha Allah.
Yayi kyau insha Allah. Yayi kyau insha Allah. Na'am. Idan muka dawo ni ma kaina abin yana ƙara ƙayatar da ni yasa ba na son mu tafi wani gefen daban muka tsaya ta aliki akan wannan. Dakta idan muka dawo kan amfanin da mai kallo zai samu kayi bayanai masu muhimmanci a wajen.
Na'am.
Sai muka zo kan cewa a cikin amfanin in muka faɗaɗa akwai tallata masa hajar shi wanda wannan ɗabi'a ce ta gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo wanda muka ɗauko har muka ce ko da rediyo zangon FM ne kaɗai da bai wuce mita 40 ko 30 ake jin shi ba yakan karɓi irin waɗannan ɗaukan nauyi ko kuma tallace tallace.
Eh. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shin Dakta a wannan ofis da kuke kun yi wannan shiri na idan mai kallo ya buƙaci a tallata mai hajar shi, kasantuwar Africa TV wata kafa ce da ake kallonta ba wai a iya ma yammacin Afirka ba, ana kallonta a wajaje dama a duniya amma ta mai da hankali Akan yammacin Afirka domin dan al'ummar wannan yankin aka yi ta.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wane shiri aka yi don karɓan tallata hajojin mutane?
To daga cikin abubuwan da masu kallo, kamar yadda fara bayani ɗazu, suke yawan tambaya tun a baya shine cewa shin Africa TV misali takan karɓi tallace-tallacen mutane kuma misali ta sanya ko kuma ba ta karɓa?
Na'am.
So mun sha bayyana mutane cewa Africa TV kamar sauran tashoshi ita ma tana karɓan tallace-tallace kuma tana ainihin watsawa.
Na'am.
Sannan kuma ba alfahari ba, hakika an ka sanya tallan ka misali Africa TV, kamar yadda kake yawan faɗa a cikin tallan da kake cewa tallan ka Africa TV yaɗuwa ne.
Bunƙasa yaɗuwa ne ƙwarai da gaske sosai.
Har wasu suka ɗauki wannan kalmar suka cewa yaɗuwa da sauransu yana burge su, kalmar da ake faɗa na yaɗuwa.
Allah sarki. Na'am.
So muna da wannan tanadin kuma yana cikin dalilai, manya-manyan dalilai na kafa wannan ofishi misali. Duk wanda yake da talla misali so da tallata hajan shi, ko da ba shi da talla misali yana so a mishi ne a ɗauka. So muna da ma'aikata ƙwararru wanda za su je su ɗauki hajojinka, su ɗauke shi ta hanya mai inganci mai kyau kuma su tallata maka yadda zai ja hankalin mutane, ya ƙayatar da mutane insha Allah ta'ala.
Zai ƙayatar da mutane.
So duk wannan tsare-tsaren akwai shi, Malam Umar, bi ta'ala, duk wanda ke buƙata zai samu.
To alhamdulillah. Sai dai kawai wani lokaci girman tibin kamar yana cikin abin da yake ɗan tsorata mutane cewa idan abu ne local, in ji bature, ma'ana na cikin gida wanda ake kallon shi a iya jihohi uku, huɗu ko kuma wani ɗan ƙaramin yanki.
Eh. Na'am. Na'am.
Zai zamanto tunda masu kallon sun yi kaɗan, to talla a wajen zai zamanto wani abu ne mai ɗan sauƙi.
Na'am.
Kullum ina ganin kamar la'alla ba za a rasa wani abu na tsoro da ke iya shiga mutane ba. Kasantuwan ana kallon ka Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Burkina da dai sauran ƙasashe. Dan da filin fatawa ake da yanzu filin fatawa ya faɗa wa mutane, saboda duk lokacin da aka ɗauko tambayoyin masu kallo in ka ji Kwatano yanzu, to ka tabbata ta gaba Najeriya ce, ta gaba kuma Nijar.
Na'am. Eh.
Wata tambaya za ta fito daga Ghana.
Gaskiya ne.
To wannan yake nuna maka cewa waɗannan wajaje dai ana kallon mu.
Na'am.
A shin akwai abin da aka yi misali ko da dan kusan sauwaƙa wa mutane cewa za a ɗan iya musu wani farashi da zai iya tafiya ko da da ƙasashen su ne, maimakon a ce a buga shi da duniya da kuma girman ƙasashen, girman TV misali?
Gaskiya. Na'am. Eh.
Akwai irin wannan tanadi ko kuma To
Eh, ƙwarai da gaske Malam Umar. Ai ban tari numfashinka ba.
na'am.
Hakika idan mai kallo yana lura cewa Africa TV ba tasha ne na neman riba ba ko misali na wani kasuwanci.
Ƙwarai kasuwanci.
Ko da aka buɗe wannan ƙofar misali na tallace-tallace da ɗaukar nauyin shirye-shirye, ba wai dan ana buƙatar a ci riba ba misali ko ana so a tara wani abu. A'a, abin da ake so shine gidan TV ya ci gaba da tafiya saboda hali na rayuwa. Ba a san me zai iya faruwa gobe ba.
Ƙwarai.
So ya kamata duk abin da kake ka mishi tsari wanda yau ko da ka faɗi ka mutu, wanda suke taimakawa tashan na yau a ce ba sa nan misali, ya tashan ya za ta kasance.
Za ta kasance gaskiya.
To wannan shine amfanin buɗe wannan ƙofar. So ba wai dan a samu wani riba ba misali.
Gaskiya ne. Na'am. To Dakta, ina ganin bari masu kallo su ɗan shigo su ma mu ji daga wajensu wanda hakan zai iya ƙara faɗaɗa mana abubuwa.
Bai, tamam. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin wayar da take shigo mana ta katse.
Na'am.
Dakta, har yanzu dai kafin mu dawo kan wannan nukɗa ga kan wannan point ɗin, ga wani malami da fararen kayan shi kuma da logo mic ɗin Africa TV.
Eh.
Kusan waɗanda suke kai ziyara ne ko kuma kai tsaye har an fara shirye-shirye ne ma mutane sun faɗi albarkacin bakinsu da
Eh, hakika an fara shirye-shirye Malam Umar, ƙwarai da gaske. Wannan wanda suke faɗar ra'ayoyinsu ne misali akan tasha, masu kallo ne suna kallon tashan kuma suna faɗa mana, muna samun feedback.
akan tasha.
Wato saƙon da abun nan ƙaruwa da suka samu a Africa TV, wanda hakan yana taimaka mana wajen inganta aikin da kyautata shi, sannan ka gane cewa ina ka kai kuma me kake buƙata, me kallo yake buƙata domin ka ainihin ƙara mishi.
Eh, na'am. Na'am.
So fa'idan irin waɗannan kalmomi kenan da ake saurara.
To yayi. Na'am.
Na'am.
To yayi Dakta, in muka dawo batun alaƙa dai har yanzu da masu kallo waɗanda aka ƙara kusa da su, wanda kusa da sun zai ba su damar da da ba su samu ba.
Na'am.
Akwai batun tunda an buɗe batun misali za a iya tallata wa mutane hajar su saboda misali ne rayuwa, ba kuma dan wai a ci riba a kansu ba ko kuma a gallaza musu kasantuwan tibin yana da girma ba.
Eh.
Akwai abubuwan da kusan al'ada ne musamman a mafi yawan ƙasashe, hatta da mu ƙasashenmu na Hausa, cewa wasu lokuta kai TV lallaɓa ka ake da Allah ka ba mu dama ya zamanto mu za mu kashe kuɗi a yi wannan shirin.
Na'am. Na'am.
Ku kawai nunawa ne.
Eh.
Idan koyar da mutane aka yi akan addininsu da sauransu, sai ka ji mai yin haka yana cewa domin nima in samu ladar.
Na'am.
Haka zalika wata ran kukan baiwa mutum dama shi ma ya tallata hajar shi kusan kyauta idan ya yi irin wannan ɗaukan nauyi. To yanzu akwai tunanin cewa za a buɗe waɗannan ƙofofi na mutane su ɗauki nauyi insha Allah a ce anguwarsu ne suka zauna suka yi wani taron wayar da kan al'umma akan kula da tsafta da kuma illar barin shara da sauransu. Za su iya ɗaukan nauyi a zo a nuna musu a gidan TV ko kuma dai ana kafa kafa da buɗe irin waɗannan ƙofofi?
Ai to hakika Malam Umar, waɗannan ƙofofin kusan gaba ɗaya a buɗe suke kamar yadda ka ambata.
Alhamdulillah.
Ƙofan misali mutum ya ɗauki nauyin shiri, misali a matsayinka na kamfani ko kuma a matsayinka na mai kamfani, ka so ka ɗauki nauyin misali shiri kaza na malam wane misali. Don ni shawarar nake ba mutane shine kullum a matsayinka na mai wani abu hannu da kake so ka ɗauki nauyin shiri, ka duba shirye-shiryen da ake yi.
Na'am.
Ai shirye-shiryen ba matsayin su ɗaya ba ne. Akwai shirin za ga misali mutane sun fi buƙatan shi ko mutane sun fi bibiyan shi misali saboda matuƙar muhimmancin shi.
Kallo.
To za ka yi zuwa ka ce to wannan shirin gaskiya ina son ɗauki nauyin shi.
Sosai.
So in ka ɗauki wannan nauyin shirin, automatically za mu ɗauki hoton kamfaninka da tallan kamfaninka mu dinga sawa duk lokacin da wannan shirin zai ainihin bayyana misali.
Zai kallo.
So kaga wannan wani ƙarin fa'ida ne ga lada ga la'ada kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa.
Fa'ida. Gaskiya ne. Har yanzu dai dakta na ɗan so a ce mun ji daga masu kallon mu, hakan zai ƙara faɗaɗa mana shirin domin zuwa ga gaci.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da wannan lokaci, da fata mun lafiya.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, ya ƙoƙari ya aiki.
To Malam Aliyu, daga wace jiha a Najeriya, sannan wace gudunmawa kake da ita a cikin shirin?
Daga Katsina, Ɗangawa Local Government Katsina.
Daga Katsina. Na'am.
Eh, gaskiya dama muna ina so zan yi magana.
To akwai ina jin.
Hello?
Bismillah, ci gaba da magana Malam Aliyu, muna tare da kai.
Hello? Hello?
Na'am.
To abin da yake faruwa Malam Aliyu, nan gaba idan ka kira Africa TV ana magana, ka yi ƙoƙarin jin mu ta waya. Idan kana ji ta akwatin talabijin to magana za ta riƙa jinkiri kafin ta zo maka, amma ta waya za ta fi yin sauri. Wannan tambihin ba ga shi Malam Aliyu kaɗai ba ne, ga dukkanin masu kallo. Sannan ƙofa a buɗe take, za ku iya shigowa cikin shirin domin mu ji daga gare ku. Kamar ya so ya yi tambaya da kuma ma ƙarin bayani. To amma bari mu koma kan yadda dakta yake cewa, kamar ma dakta in mutum ya bi wannan ya samu garaɓasa, saboda da yawa za ka tadda gidan TV talla ba ma a ƙirga ta da awanni, da saƙon ake ƙirga talla, sai a ce maka saƙon 30 zai iya kaiwa dubu kaza.
Gaskiya ne. Sekon kaza ne. Na'am.
Akwai ma wasu tashoshin a wasu lokutan za a ce maka tallan minti ɗaya za mu karɓi miliyan 1 saboda a lokacin aka fi kallon mu idan ƙarfe kaza ya zuwa ƙarfe kaza, amma za mu iya rage idan wannan lokacin ya saba.
Eh. Gaskiya ne.
Kana nuna mana cewa ga masu kamfanoni da kuma masana'antun da suke so a tallata musu hajar su, za su iya ɗaukan nauyin wani shiri da ake bi, sai ya zamanto duk lokacin da aka nuna wannan shirin an musu talla kusan a ce a kyauta, a sakamakon wannan ɗaukan nauyi da suka yi.
Akwai tallas. Gaskiya ne.
Kamar in ce a baya an taɓa yin na gwaji a nan Sudan, cewa an buɗe wani shiri na fagen gasa da ake yi, aka ɗan ba wasu dama ba daga gida ba, daga wasu ƙasashe.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Tuni aka samu wani bawan Allah, Abubakar Abu Zaituna in ban manta ba, ya ɗauki nauyin cewa duk in aka yi fagen gasa wanda ya ci to ya yi alkawarin ba da waya hannu.
Eh.
Haka aka samu wani cibiya kuma ta yi yunƙurin ba da kuɗaɗe ga wanda ya na biyu da wanda ya na uku.
Na'am. Na'am.
A wanda ya na biyu akan ba shi ina jin kamar 20,000 da wani abu na Najeriya, wanda ya na uku kuma 10,000.
Na'am.
To haka dai kuma alhamdulillah muka ce wannan gwajin yayi.
Eh.
Yanzu da ake da ku a gida kenan za a iya faɗaɗa irin waɗannan abubuwan, sannan kuma sai an taƙaita saboda gidan akwai yawa sosai.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. Hakika Malam Umar, wannan abin da ka faɗa haka yake. Sannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci banda wannan shine abin da ya shafi ƙananan sana'o'i, ƙananan masu sana'a.
Na'am.
Yana cikin hadafin Africa TV shine taimakawa mutane wajen ko kuma yaƙi da ainihin zaman banza da tayar da mutane da zaburar da mutane wajen kama ainihin sana'o'i, sawan ƙanana ne ko kuma manya ne.
Zaman banza, zaman kashe wando.
Kamar yadda misali ka duba hukumomi misali a ƙasashenmu suna ƙoƙarin zaburar da matasa domin su kama ainihin sana'o'i. To yana cikin hanyoyi ko kuma hadafi mai muhimmanci a wajen hukumar Africa TV shine taimaka ma irin waɗannan masu ƙananan sana'o'i.
Sosai.
So kar ka tunanin cewa misali a'a dole sai mai babban kamfani zai zo ya tallata hajan shi misali Africa TV ko zai iya ɗaukan wani abu Africa TV. Kai ma mai ƙaramin sana'an ka misali akwai ƙofa, ka zo ka yi magana mu ji cewa me kake da shi, me za ka iya yi, kuma in Allah ya yarda Africa TV za ta taimaka maka wajen ainihin tallata hajanka.
Na'am.
Daga ciki misali Malam Umar akwai rubutu da ke wucewa misali a ƙasan TV.
Na'am. To dakta ina ganin dai bari mu ɗaga waya sai mu dawo mu ji yadda za a haɓaka masu ƙananan sana'o'i.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina yin
Ina jin Malam Habibu Musa ko?
Abu Musa Abdulrazak Idris Niger, Najeriya.
Ok, Habu Musa, to to masha Allah. Ka ji abin da muke tattauna a kai, wace gudunmuwa kake da a cikin shirin?
To gudunmuwa da nake da cikin shirin, da farko dai Muna fatan alheri, kuma Allah ta wannan tashar albarka.
Amin.
Malamai masu fatakarwa, Allah ya sanya ayyukansu aiki ne da ya karɓa gare su, ko kuma da suke fatakar da mu, Allah ya daidaita mu akan abin da suke jawo hankulan mu zuwa gare shi.
Amin.
To muna ma shi doctor a addu'a, Allah ya kara musu fasaha da basira akan ayyukan da suke yi ma al'umma.
Amin.
Bayan haka, abubuwan da aka faro, muna fata Allah ya kara faɗaɗa su.
Amin. Amin.
Abin da nake so in kara a kan shi, yankinmu na jihar Neja haka,
Na'am.
Na'am.
muna da ƙarancin irin abubuwan nan. Don misali, za ka ga manya-manyan kafofin wato yaɗa labarai da irin waɗannan da ake yi na musulunci, irin su Africa TV haka, ba mu da su a yankin.
Na'am.
To in Allah ya sa.
Ayya, waya ta yi mana tutsu, amma Malam Abu Musa ya ɗauko jawabai masu mahimmanci, musamman yankin Delta da za a ce kusan baya arewacin Najeriya inda aka fi magana da Hausa. Ya so ya yi tsokaci akan da yawan tashoshin musulunci, kamar zai ce ba su da wakilci, ina ganin in na fahimci inda ya so. So ya kamata a ce ko ana shirye-shirye don su. Dakta, ina ganin kafin mu yi ta'aliki akan magana shi, kafin mu ci gaba da sharha akan batun ɗaukar nauyi, bari mu je mu ji ra'ayin waɗannan masu kallo, don ɗazu ka nuna mana cewa kamar sun faɗi feedback ɗinsu ne akan tasha. Ina ganin mu je mu saurari me suka ce, daga baya sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
Khair insha Allah.
Ya yi kyau insha Allah.
Sai ka mun tambaya. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ra'ayina da Africa TV shine, Africa TV sun ba da gudumawarsu sosai, musamman a ɓangaren fatowi da ake yi. Wannan tabbas an karu da Africa TV. Idan ka duba kafin Africa TV ya zo, so da yawa za ka ga musamman programs na addini ba a cika samu ba, sai an tafi musamman a ce sai an je wajen malamai a can abu. Amma misali a ce macen da ma ba ta zuwa makaranta, idan ta lizimtar makanta lokutan fatoyin nan, idan aka yi tambaya za ta iya fahimci wasu abubuwa. Sannan ma an ba ta dama ta buga waya ita da kanta ta ɗan karu da wasu abubuwa. So gaskiya mu za mu iya misali magana sosai akan Africa TV, gudumawan da suka ba da a cikin gidajenmu, sun ba da gudumawa a office office, sun ba da gudumawa. Tabbas Africa TV ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kwarai ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Afirka TV ba shakka tana da tasiri musamman a rayuwar musulmi, kai ba ma musulmi kawai ba, inda ana bin da tsare-tsarenta da komai da komai, to kowa zai karu da al'amuranta. Wato tana da tasiri yadda ya kamata. Kuma ra'ayina da ita gaskiya, na ji daɗi da aka ce ta ma zo kusa da mu, musamman ta shigo Najeriya, musamman ma ta kuma zo har gari na Kano. To wannan ba ƙaramin jin daɗi nake ba, na ji daɗi kamar ma ni aka kawo wani al'amarin saboda muhimmancinta a gare ni. To saboda shirye-shiryensu suna da ƙayatarwa, in dai ka kula kana sauraron su ko kuma jin su kana ganin su, to za ka ga abun za ka ƙaru a rayuwarka ta duniya. Kuma ko da ba ta zo nan ba, ni da binta ina binta ko duk inda take, to guna ta zo nan gida, ta zo nan gare ni. Saboda haka na fi kowa jin daɗin wannan al'amari. Wannan shine a taƙaice.
To yan uwa masu kallo, kun dai ji a ra'ayin wasu daga cikin masu kallon tashar Afirka TV3, wanda kullum kusanci kan ba da daman a yi wasu abubuwa. Masu turo saƙonni ta WhatsApp, insha Allah nan ba da za mu karanta sakonninku. Dakta, mu dawo kusan Malam Habu Musa ya so ni jin daɗin su cewa la'alla sun ɗan yi nesa da wasu daga cikin tashoshin da suke mai da hankali akan wayar da kan al'umma, musamman akan addini, musamman shi da yake zaune a wani yanki A Najeriya ma da yake ba yankin da aka fi magana da Hausa ba. Kusa yana son ya ce maka kusancin da aka yi yanzu aka je ya zama an ma dira a fili, to kamar su kansu za su sake samun ƙarin ƙarfin gwiwa.
Kwarai da gaske Malam Umar, ba shakka, tunda office aka ce an yi, ba sunan shi ba office ɗin Kano sunan shi ba, sunan shi office ɗin Najeriya.
Insha Allah. Najeriya to sai.
So in Allah da zai mamaye Najeriya har da maƙotan Najeriya ma bi idhnillah ta'ala.
To alhamdulillah. To Dakta, maganar da muke yi muka tsaya amsa wayar shi shine maganar masu batun ɗaukan nauyin shirye-shirye, wanda har muka yi magana kan cewa ga wanda ya ɗauki nauyin shirye-shirye la'alla za a iya tallata mai hajar shi kyauta. Ka ɗan yi maganganu masu muhimmanci cewa ba wai kawai daga an ce ɗaukan nauyin shiri ka ce ka ɗauki nauyin shiri ba, ka tsaya ka ga shirin da kanka ka mai hukunci. Amfanin da yake ma al'umma ko kuma yawan kallon da al'umma suke mai.
Na'am.
Yawan kallo zai nuna maka cewa da ba a amfana da ba za a kalla ba.
Da ba kalla, gaskiya ne.
Amfanin da yake musu waɗanda ka san ya canza ma halaye.
Na'am.
Ba shakka rikita-rikita musamman ta zaman aure da sauransu ana fama da ita da yawa. Amma shirye-shiryen Africa TV 3 ta sa wasu gidajen ba sa ɓoye matsalolinsu saboda in sun faɗa a cikin shirye-shiryen da ake yi da malaman Africa TV ana kawo musu mafita.
Samu mafita. Na'am. Na'am.
Akwai wanda ma suke rubutawa da sunansu da adres da komai, sai dai mu muke karantawa saboda kare martaba da sauransu.
Allah sarki. Na'am. Na'am.
So a nan Dakta, kana wannan bayanin da ina jin muka amsa waya.
Eh, daga cikin abubuwan da nake bayani Malam Umar lokacin shine abin da ya shafi abin nan rubutu da ke rubuta wuce a ƙasan abin nan news bar kenan da ke wuce a ƙasan TV.
Wannan da yake wucewa,
Za ga akwai saƙonni da ake rubuta lokutan shirye-shirye, daga ciki kuma akwai tallata hajan waɗansu mutane misali.
Tallace.
Daga ciki akwai wani talla da aka ɗauka sa kwanaki na wata baiwar Allah take ƙananan sana'o'i a gidaje misali. Ta turo aka ɗan sa mata wani lokaci ma misali kyauta. Take magana cewa kuma za ta ci gaba da biya misali a dinga sa mata.
Biya kuɗi asa. Allah sarki. Na'am.
Saboda irin fa'idan da alfanun da ta samu, mutane da suka kira ta suka siya wannan abu take siyarwa.
Na'am.
So ɗan kaɗan da kake da shi misali kana tunanin cewa kana yi, to mu bi idhnillahi ta'ala Africa TV a shirye take domin ta taimaka maka wajen tallata ainihin sana'o'inka ko mun ƙanƙantar su, domin bi idhnillahi ta'ala ka samu kafuwa kuma ka samu yaɗuwa, ka samu ci gaba bi idhnillahi ta'ala.
Na'am.
Daga cikin abubuwa masu muhimmanci Malam Umar shine abin da ya shafi waɗansu abubuwa da za su faru misali a gida, misali kamar musabaka da muka je muka yi misali a Kaduna da irin waɗansu taruka misali masu muhimmanci wanda mutane za su so a yaɗa wannan saƙon Africa TV 3.
Na'am. Na'am.
To ofis ɗin Africa TV misali a Najeriya a shirye yake domin ya halarci wannan taron bi idhnillahi ta'ala, wanda wannan samun wannan partnership ɗin da irin waɗannan mutanen zai taimaka ma misali tashan ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai abin da waɗansu za ga misali sun yi a baya, shi za ga irin unguwanni da zai zamanto akwai manyan masallatai da malama suke musu karatuka misali. Wasu za ga suna sha'awan a ce wannan karatun ba su kaɗai kawai suka amfana ba, duniya ma sun amfana da wannan karatun da kuma iyalansu da suke gida da ba sa zuwa karatun tare da su misali a masallaci.
An saka shi a Na'am.
Sai su haɗu waɗansu su yi kwamiti misali su ɗauki nauyin shiri misali ana sawa a tasha. Kamar da Ramadan in ban manta ba akwai da yawa da suka yi hakan wanda kawai haɗaka ne misali na masu halartar irin waɗannan darussa ko kuma waɗannan karatuka suke ɗaukan nauyin wannan shirin.
Wannan yunƙurin. Darussa.
Shi ma yana cikin abubuwan da a shirye muke bi idhnillahi ta'ala ko a ina ne a yi irin waɗannan haɗakan insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
To Dakta, bari mu ɗan ga wasu daga cikin wasiƙun da masu kallo ke turowa. Assalamu alaikum, muna taya ku murna. Allah kuma subhanahu wata'ala ya ƙara tsare mana ku. Mun gode. Canki canki ake wani lokaci ba a jerawa.
Na'am.
In aka yi sa aka kamo ta wani wani ke cewa assalamu alaikum. Ina son aiko muku da kalmar godiya. To mun gode, ina jin sai ka ƙarasa rubutunka.
Na'am.
Mun gode ƙwarai da gaske. A wannan wasu daga cikin masu kallo kenan suke bayyana ra'ayinsu ta shafinmu na WhatsApp.
Na'am.
Dakta, idan muka dawo, kamar in ce in muka ce za mu tsaya mu ƙirge alfanun da mai kallo zai samu na kasance a kusa da shi, abu ne mai wahala, ba zai iya ƙirguwa ba.
Na'am.
Shin akwai damar ka yi magana cewa kasantuwar tasha a kusa da su zai ba su daman wasu abubuwan da suke faruwa musamman na bukukuwa na addini da za a iya cewa ko kuma na al'adu da ba su saba ma addininsu ba za a iya ɗauka a saka a wannan tashar. Wani lokaci kenan za a iya buɗe wa wasu daga cikin masu kallo ƙofa na idan sun yarda da abin da suka shirya su zo su gayyaci Africa TV, idan ta ga ya dace ta nuna ma al'umma ta iya nunawa. A irin ƙasar Najeriya ko Nijar akan iya samun manya-manyan masana da suke iya haɗa taro na Warware matsalar tattalin arziki.
Na'am.
Su riƙa baka hadda lambobi cewa a jiha kaza ana rayuwa ne ƙasa da kaza, jiha kaza kuma ana rayuwa kaza.
Na'am. Na'am.
So irin waɗannan taruka masu shirya su kenan za a iya ba su ƙofa na su kawo takardar gayyata ga Africa TV.
Eh, ƙwarai Malam Umar, ina yawan maimaita wannan bayanin Malam Umar cewa addinin musulunci addini ne da ya shafi kowane ɓangare na rayuwa. Idan mai kallo kuma yana bibiyan Africa TV zai ga cewa Africa TV ita ma tana bibiyan komai na rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne. Sosai ta
Zamantakewan shi a gida misali, ibadan shi, sallolin shi, aikin hajjin shi, zakkan shi da sauransu, da kuma rayuwan shi ma misali na yau da kullum, kasuwancin shi da sauransu.
Na'am. Na'am.
So duk wannan ɓangaren misali ba dole wai sai abin da ya shafi misali taruka na addini ba. Ko da taro misali ba na addini ba ne, amma zai taimaka ma al'umma misali ko tattalin arzikinsu ko zaman lafiyansu ko kuma misali cinikayyansu ko kuma ayyukansu na yau da gobe, bi idnillahi ta'ala Africa TV tana shirye kuma ta ba da gudunmawa bi idnillahi ta'ala akan wannan abu.
Na'am. Wannan abu.
Ko da abin da ya shafi misali jami'an tsaro ko kuma abin da ya shafi misali zaman lafiya, hakika Africa TV tana da dama kuma tana shirye domin ta ji ta ba da gudunmawa bi idnillahi ta'ala.
Dama. Gaskiya ne.
Daga cikin mutanen ko kuma abin nan waɗansu ƙungiyoyi da muka gana da su misali a cikin wannan aikin, misali kamar akwai Hisba misali a jihar Kano.
Na'am.
So kaga irin ƙoƙarin da suke yi da ayyuka da suke misali na tsaftace al'umma, na tsaftace misali rayuwa na al'umma.
Ta mutane.
So haƙiƙa suna buƙatan abin nan media wanda zai haɗa hannu da su domin ainihin yaɗa wannan aikin, waɗansu jihohin ko kuma waɗansu ƙasashen su amfana da wannan irin wannan ayyuka da ake yi, sannan kuma wanda suke tunanin ma su yi irin waɗannan laifuka da suke ƙoƙarin yaƙi da su, mutum sai ya nisanta.
Sai su nisanta kuma su tsorata su daina.
Na'am.
Gaskiya ne, ana cewa bai wuce minti 2 ya rage mana ba mu naɗe taburmar shirin.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu shige su, la'alla sai dai ko mun samu zama na gaba a yanko wasu daga cikin shirye-shiryen da kuka iya wa'annan watanni wanda mai kallo ya ga wasunsu, mu ji wani irin gudunmawa aka yi, wani jajirce aka yi wajen yin su, wanda la'alla hakan zai ƙara wa mai kallo ƙarfi cewa an je ne ma kusan a shirye daga zuwa sai ya ɗiba.
Na'am. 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 Na'am.
Kafin in ba Dakta kalma ta ƙarshe da zai rufe da ita, da kai maganan hukumomi ya tuna min da a cikin fatawar da aka gabatar a ƙarshen watan 10 farkon watan 11, sai wata ta yi magana a kan matan aure da suke yin zinace-zinace wa iyadu billah.
Na'am. Allahu musta'an.
Kai tsaye sai wani ɗan sanda ya nemi shigowa shirin.
Na'am.
Ina jin daga garin Jos, har ya faɗi inda yake aiki.
Na'am.
Sannan su 'yan sanda ne da gwamnati ta ware su na musamman domin kula da gyara halayen jama'a.
Na'am.
Department ne mai zaman kanshi aka yi musu. Shi ne yake cewa shi shine shugaban wannan ɗinsu, ofishinsu.
Na'am.
Kullum ya ce in suka fita kame kusan sai sun kama ana irin waɗannan abubuwa na ashe da na lalata, ko dai da matan aure ko da waɗanda ba matan aure ba. Sai yake cewa malam, yake tambayan malam, a matsayinsu na su masu kallon Africa TV 3 suna jin daɗi da ake amsa irin wannan tambayoyin, akan kuma yi wa mutane magana akan su ji tsoron Allah su gyara halayensu.
Na'am. Na'am.
Suke cewa to bayan kame da su kai mutum kotu ko wani abu, akwai gudunmawa da za su iya bayarwa? Sai malami yake ce mai, kuma masu wa'azi ne, ku musu wa'azi akan su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Idan mazajen su ba sa ganin su, Allah yana ganin su. Su kaga ashe a nan saƙon tibin yana isa inda ba a tsammani.
Gaskiya ne.
To Dakta, a cikin shi wannan minti 1 wace kalma za ka faɗa mana sai mu rufe zaman mu na yau? In Allah ya samu wani zaman kuma sai mu nuna mai kallo wani gefe na ayyuka da aka yi a gida.
Na'am. To hakika malam, minti ɗaya ba abin zai isa, sai dai in miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma godiya gare ku da kuke ko ofishin mu a nan Sudan kuke jajircewa wajen gudanar da ayyuka bi idnillahi ta'ala, saboda aikin haɗaka ne.
Na'am. Na'am.
So da mu da ku aka haɗu shine aikin bi idnillahi ta'ala yake tafiya.
Gaskiya ne. Yake tafiya.
Sannan zan miƙa gaisuwa ta musamman da godiya da jinjina ga wani bawan Allah a jihar Kano, Alhaji, sunan shi Alhaji Kabir Haruna, wanda shine ba Africa TV kyautan waɗannan fulotai wanda za a gina gagarumin waje domin gudanar da shirye-shiryen bi idnillahi ta'ala.
Na'am. Na'am. Ah, lalle masha Allah. Na'am.
Sannan godiya ta musamman ga cibiyar Alfurqan da ke ainihin jihar Kano, ita ma ta ba da gudunmawa ƙwarai domin ganin cewa an samu waje temporary da aka fara aiki a wajen, da sauran 'yan uwa da Da abokan arziki wanda suka taimaka.
Na'am. Ba lokaci ba yanzu ba ne ya bari a kira su da sauransu na.
Insha Allah nan gaba biiznillah kuma za a ambace su, kuma muna musu fatan alheri, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya yalwata musu, kuma Allah ya albarkace su, ya albarkaci dukiyansu da kuma ainihin iyalansu.
Na'am, amin, amin.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi wallah.
Gaskiya ne. Amin, amin. To babu abin da ya rage Dakta, sai dai mu sake ma godiya a gabatarwa na cewa masu kallo kuna tare da bako, amma ba bako ba, yana shigowa sai kuka ga cewa Dr. Habibu Tijjani da kuka san shi tun daga mai gabatar muku da shirya Africa TV, a shugaban wannan tasha a nan Sudan, da kuma tashar ta ci gaba ta je inda take sa ran dama ne ya kamata ta je, ya sake ɗaukan nauyin kaita da kuma ƙoƙarin kafa ta da tabbatar da ita a can. In kuma insha Allah dai gobe za mu ji gwagwarmayar da aka yi wajen ci gaban wannan aiki. A madadin dukkanin wanda suka dafa mu shirin, musamman Malam Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto da kuma Walid Mahjub da ke kula da na'urar sauti da injiniyoyin namu Malam Kamal da Malam Basil, ba zan manta da ku ba, har da Malam Hamza da kuma Salif Abba Salif da kuma Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, Yahya Ahmad, da dukkanin waɗanda suka sama shirin hannu, musamman Hani Ali Mahmud. A madadin dukkanin waɗannan da na kira sunayensu da ma sauran abokan aiki na bayan fage da ban kira sunansu ba, nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, muna godiya sosai da.